La'alli arahu, na zo ne da nufin mai yiwa in gan shi. Ku duba fa, yanzu ba ya zama malami ba ne. Tun yana ɗan ƙarami labarin shi ya kai wani gari. Wani malami ne babba dattijo ya haife shi, ya taho ne don ya gan shi tun yana ɗan mitsili. Faƙala lahu khayyatun, sai wani tela ya ce da shi, hadhihi tariqu kuttabihi. Kaga wannan hanyar ƙofar shagon nan nawa, nan ce hanyar makarantarsu. Kuttab makarantar allo, katatib makarantun allo. To nan ce hanyar makarantarsu ta allo, yana zuwa makarantar allo. Wa huwa ila al'an ma ja'a, har yanzu Ibnu Taymiyya bai zo ya wuce ba. Faq'ud indana, zauna a shagon nan namu, muna nan muna ɗinki. As-sa'ata yaje, har zuwa lokacin da zai zo, ya aburu alaina zahiban ila al-kuttab, zai zo wucewa wurinmu, zai tafi makaranta allo. Fajalasa shekhu qalilan, wannan malami Alhalabi ya dan zauna dan kaɗan. Famarra biyanun, sai wasu yara suka wuce. Faqala al-khayyat lil Halabi, sai telan ya ce wancan malami ba Halabi, fa dhaka sabiyu alladhi ma'ahu al-lawh al-kabir. Kaga yaron can da yake ɗauke da babban allo, huwa Ahmadu ibn Taymiyya, shine Ahmadu dan Taymiyya. Fanadahu sheikh, sai wannan malami ya kira shi. Faja ilaihi, ya zo gare shi. Fa nawala sheikh al-lawha, sai malamin ya karɓi Allah. Fa nazara fihi, ya ga karatun da ke ciki. Sun maƙala ya waladi, ya ce ya kai ɗana, imsa hadha hatta umliya alayka shay'an taktubuhu. Je ka wanke Allah, zan faɗa maka wani abu da kaka rubuta. Fa fa'ala, sai Ibnu Taymiyya ya ga fa amla alaihi min mutunil ahadith 11 aw 13 hadithan. Malamin ya kwararo wannan yaro hadisai 11 ko 13 daka. Wa qala lahu qra hadha, sai ce karanta waɗannan hadisan da ka rubuta. Falam yazid ala an ta'ammalahu marratan ba'da kitabatihi iyahu. Ba abin da Ibnu Taymiyya ya kara da dai ya kalli wannan rubutun kawai. Thumma dafa'ahu ilaihi, sai miƙa wa malamin. Wa qala, sai ce isma'hu alayya, duba zan karanta, ka saurari abin da zan karanta. Faqra'u alaihi ardan, sai ya karanta malamin da ka ahsani ma anta sami, mafi daɗin karatun da ka taɓa ji. Faqala lahu ya waladi, sai malamin ya ce ɗana, imsa hadha, je ka wanke wannan rubutu. Fa fa'ala, ya haka. Fa amla alaihi iddata asanidan takhabaha. Wannan malami ya je ya tsatsamo wasu isnadai, sai ya faɗa wa Ibnu Taymiyya da ka. Thumma qala iqra hadha, ya ce karanta mini. Fa nazara fihi kama fa'ala awwala marra. Ibnu Taymiyya da ya kalli allan sau ɗaya, sai miƙa malamin. Faqama sheikh, sai malamin ya miƙe. Wa huwa yaqulu, yana cewa in asha hadha sabi, wannan yaron inda ya rayu, la yakunanna lahu sha'anun azim, al'amarin shi zai zama yana da girma. Fa inna hadha lam yura mithluhu, domin wannan ba a taɓa ganin irin shi ba. Au kama qala, ko kuma dai makamanciyar kalmar da malamin ya faɗi. Wannan maganar tana nan a cikin Al'uqudud Dirriya. In ba ku manta ba, dama mun ji cewa Ibnu Abdulhadi shi ya faɗi. Shine abin da nake gaya muku, in dai kana neman tarihin Ibnu Taymiyya gadan gadan, to shine Al'uqudud Dirriya. Ba dan komai ba, don wannan almajirin shi wanda tun yana ƙarami ya zauna hannun Ibnu Taymiyya har ya shekara 30 da wani abu. Haka ya san Ibnu Taymiyya kyakkyawan sani, kuma matashi ne wanda alƙalamin shi baya kafewa. Lokacin da aka kama Ibnu Taymiyya aka kulle, aka yi ta bin su ana kama su, sai gudu ƙauyensu. Amma da ya gudu ƙauyen bai yi shiru ba,